Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku a sirrika da za ku yi amfani da su, waɗanda wannan sirrikan in dai kun yi amfani da su to za ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan masu so su gyara nonon su ya girma ne ko kuma ya ciko ko kuma wanda ya zube ya tashi. To duk ga wannan hanya za ku yi amfani da ita, wanda wannan hanya in kun yi amfani da ita to da yardan Allah za ku ga tasirin wannan abun. Domin kuwa ni ma na ɗauko shi ne daga cikin sirrikan ogana, na ɗauko shi na ce to bara na kawo muku, wanda in kun yi amfani da shi to lallai za ku ji daɗi kuma za ku gode mana. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon.
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawa sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take za ka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan wanda suke so su yi haɗa maganin gyaran nono, su tada nonon su wanda ya zube ne ko kuma ya ƙara girma ko kuma ya ciko, to duk ga wannan. Yadda za a yi shine za a samu nonon akuya, za a samu amma jar akuya. Za a samu nonon jar akuya. Idan aka samu nonon jar akuya sai a samu jar kanwa kaɗan, sai a samu zuma. Wannan sinadaran su guda uku da muka faɗa su ne za a yi amfani da su. Aka samu nonon jar akuyan nan za a iya samu da ɗan yawa, sannan sai a ɗan samu jar kanwa, sai a samu zuma. Yanda za a yi shine idan aka samu nonon jar akuyan nan kamar rabin kofi, rabin kofi, idan aka samu kamar rabin kofi sai a ɗan samu ƴar jar kanwa ƴar kaɗan. Aka samu jar kanwa ƴar kaɗan sai a ɗan sa a cikin wannan nonon, sai a gauraya shi, a gauraya kaɗan ba da yawa ba, sannan kuma sai a samu zuma sai a zuba a cikin wannan haɗin, sai a gauraya, a gauraya. In ba a samu jar kanwa ba ma zuman zai wadatar, domin ita jar kanwa ana amfani da ita ne domin ta kashe wasu sinadarai, wanda kuma zuma ma zai taimaka wajen kashe waɗannan sinadaran. Kuma akwai inda ma suka ce jar kanwa ma gaba ɗaya tana da illa in mutum yana yawaita amfani da ita. To shi yasa ba mu suka so mu ce a yawaita amfani da kanwa ba. To wannan kuma an ce za a yi amfani da jar kanwa ƴar kaɗan, za a yi amfani da ita a ɗan sa a ciki sai a gauraya, sai a samu zuma a gauraya, sai ana sha safe da safe da yamma, rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. In dai mace tana shan wannan to za ta ga nononta yana cikowa kuma cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.